Duk mutumin da ka samu mashiriki ne, malam, shaidan ya riga ya haushi a ƙarfinsa. To ita kuma shirka tana zuwa da sifofi iri-iri. Wani lokacin mutum ya shiga cikin tashin hankali sai ya manta yana da Allah. To kaga wannan tawakkulin an riga an sauka me a kansa. Daga lokacin da aka sauka kan tawakkuli kuma shirka za a yi. Amma ka fahimci wani abu, Allah ya ce alaysa Allahu bikafin me abda wa yukhawifunaka bil ladina min dunihi. Allah bai ishi bawansa ba ne. Wannan kadai ya ishe ka. Allah yake ce alaysa Allahu bikafin abda, Allah bai isa bawansa ba ne. To daga lokacin da kai da dan adam ya ɗauke ka daga wannan, to malam ya shigar da kai gurin da fita sai Allah Ubangiji ya so. Kenan za ka shiga wani rami, wallahi malam ba ta da mafita. Amma idan ka yarda Allah ya isa wa mutum shi ke. To shi ne muke bayani akan tawakkul ɗin, shi ne dogaro ga Allah. Yanzu ka yarda Allah shi ne komai. To amma daga lokacin da kake da gaggawa, saboda mutum ya maka wani abu a duniya sai ka je ka fara shirka, ko kana buƙatar mulki sai ka je ka fara mai shirka, saboda kana son a baka mulki. Ita ma mulkin da kake ta kallo ma me a cikinta da har za ka yi shirka don ka samu mai mulki? Ina fata an fahimta. Kamar mutum ne fa ya zauna ya ce bari ya mari mahaifinsa don a bashi kyautar kashi. Malamai, akwai riba abin haka? Babu riba. A ce mutum ya mari mahaifinsa don a bashi kyautar kashi. Haka mulki da kuke ta kallo, manzan Allah sama da kansa yake cewa wallahi yanzu kuna kwaɗayin mulki, amma wasa ta kunu nadamatan yawmal qiyama, ran tashin kiyama sai ta zama nadama gare ku. Wallahi mulki. Shi yasa manzon ke cewa ma bi ibani ja'iani ursila fi ghanamin bi afsadi laha min hubbil mar'i ala al mali wa sharfi li dinihi. Barnar da san mulki da san kuɗi yake wa addinin mutum, wallahi ya fi barnar da kyarkeci biyu mayunwata suke wa garken awaki. Rugurugu san mulki ke wa addinin ɗan adam. To lokacin shi kuma gashi mulkin da kake nema kuma nadama ce ake. Zaka ce tilka darul akhirah naj'aluha lil ladina la yuriduna min uluwan fil ardi wala fasada. Ga ta dan gidan lahira ne, ba wanda suke neman ɗaukaka da kuma wuce gona da iri da mulki da ƙarfi a doron ƙasa, ba don ita aka aje ta ba. Shi yasa wuta cikin kirarinta tana cewa ita gida ce na masu girman kai da masu jijji da kai da wanda yake kallon ya isa. Tambaya da za a yi wa dukkanin al'umma a doron ƙasa, wata tambaya ce Allah zai ce limanil mulkul mi yau, yau wa yake da mulki? Saboda mafi akasarin ɗan adam babban abin da ke sawa ya kauce mulki. To a ce mujarradin dan kana son mulki, wanda shi ɗin bala'i ne, ranar tashin alƙiyama sai ka yi nadamata, kuma ka je ka yi wa Allah saɓan da in an mutu ana yin sa Allah baya gafartawa. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika bi liman yasha. Allah bai ce baya gafarta a shirka da shi. In dai mutum ya mutu shirka ne, Allah ce ba zai gafarta ba. Kai kuma ka nemi abin da za ka yi nadamarsa ko a duniya. To mafiya akasari abin da ɗan adam zai jawo ko fushi ya jawo ka je ka yi shirka, neman mulki, neman dukiya, neman ɗaukaka, neman wasu abai baɗe, wasu kuma ɗin ma kai kanka ma inda za a zo a gaya maka me yasa ka nemi wannan ma baka sani, amma a kansa ka saba Allah, ka bi bokaye sun ɗora ka akan hanyar ɓata, sun cire maka manzan Allah, sun raba ka da ubangijin da ya halicce ka, sun haɗa ka da abokin gabanka, sun maka takalibi na umuri, sun ɗauki zahirin al'amari sun mai da shi baɗini, sun mai da maƙiyinka ya zama masoyi, sun ƙawata maka shi, sun mai da maƙiyinka kuma ya zama masoyinka, masoyi kuma ya zama maƙi, a jahilcinka kuma ka yarda ka karɓa. Domin daga lokacin da aka raba ka da Allah aka haɗa ka da shaiɗan, malam ka ƙare. A ce a raba ka da Allah a haɗa ka da wa? Shaiɗan, ka ƙare.
Shedan kamar salin shedani idh qala lil insani kfur falamma kafara qala inni bari'un minka inni akhafu Allah rabbal alamin. Allah ke cewa misalin shedan ya ce da dan adam ya kafirta, wannan shine shedan din da wani ke so ya haɗa ka da shi. Zai ce ka kafirta, Allah ce falan ma kafara, yayin da ka kafirce, qala inni bari'un minka. Shedan zai ce ba ni baka, inni akhafu Allah rabbal alamin. Shedan saboda ya rena maka hankali ce shi yana jin tsoron Allah, kai ne dan iska. Shedan